أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلى الله وسلم على رسوله وعلى حبيبه محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina mai muna barka da sake dawowa a cikin wannan fili mai albarka, a cikin wannan maktaba mai albarka, domin ci gaba da darasi a cikin wannan littafi wanda aka sani da suna da Sharhu Sunna, wanda karatu yake gudana duk ranar Litinin bayan sallar magriba zuwa lisha'i. Wannan karatu na biyar ne bayan arba'a majalis wanda sun ka huce, wannan na biyar ne. Za mu tashi ne kuma a nukuta ta 44, inda malam yake cewa: wassalatu ala man mata min ahli alqiblati sunnatun, wal marjum wazzani wazzaniya wallazi yaqtulu nafsahu wa ghayruhu min ahli alqiblati was-sukran wa ghayruhum, as-salatu alaihim sunna. Malam yake cewa: wassalatu ala man mata, sallah akan wanda ya mutu, min ahli alqibla, daga cikin ma'abuta alqibla, daga cikin musulmi kenan. Duk wanda ya mutu daga cikin musulmi, malam yake cewa to as-salatu alaihi, sallah a gare sa, sunnatu, sunna ce. Duk wanda ya mutu daga cikin musulmi, yin sallah a gare sa sunna ce. Wace irin sunna? Maluma sun ce sunna wadda take wajibatul ittiba, sunna wadda yake dole ne a bi ta. Sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama shine dukkanin musulmi wanda ya mutu ai mai sallah. Duk musulmin da aka tabbatar da cewa wannan musulmi na ya mutu, to shikenan sai a yi masa ni, sai a yi masa sallah. Sai dai mutunan da bai sallah, to wannan kuma mutum wanda bai da sallah, bai sallah, dama shi asalan ba musulmi ne ba, ba musulmi ne ba, saboda shi ba za a yi masa sallah ba shi ma. Malam yake cewa sunna ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yin sallah ga dukkanin mutunan da ya mutu min ahli alqibla. Wal marjum, malam yake cewa haka zalika al marjum, wanda aka jefe sa sanadiyar yayi zina. Dama can a cikin kasat wanda ya gabata rana wata yau mun ga cewa mutunan da yayi zina bai da aure, jifa sani ake yi. Amma wanda yayi zina shina da aure, ko wadda ta yi zina tana da aure, shine a yi mata ni, a kashe su, a kashe su. To shi wanda aka yi ma mi rajam, bayan an yi mishi wannan hukunci na addinin musulunci sanadiyyar jarimar da yi ta zina, to kuma za a yi masa mi, za a yi masa sunna, za a yi masa sallah. Wannan shine mi hayya ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammad ya kasance shina yi ma mutane, suna tsayar musu da haddi na zina, sa'annan kuma shi musu sallah. Akwai wata mata wadda Annabi ya gabata zai mata sallah, sai ana ce ma Annabi, ya za ka yi mata sallah? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta yi imani wanda da dai a ce an raba su akan mutanen Madina, da ta yi da wannan imani ya ishe su. Ta yi imani kina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa wattan baiwa Allah ta yi tuba kenan. Idan ma sanad, me yasa yake ganin kada a yi mata sallah?
Saboda me? Saboda zinar da ta yi. Sai Annabi ya nuna masa cewa ta riga ta tuba daga wannan zina. To ko da mutum bai tuba ba daga zina, idan ya rasu, shi ma za a yi masa sallah, za a yi masa sallah, saboda saɓo ne na Allah yake yi, ba zai hana a yi masa sallah ba. Wazzani, gashi haka zalika mala ya ce, haka zalika azzani, wanda yake mai mazinaci ne, wanda yake mazinaci ne, an san shi da zina, sai ya rasu, to shi ma a yi masa sallah. Wazzaniya, haka zalika ma mazinaciya mace ta rasu, ita ma a yi mata sallah. Wallazi yaqtulu nafsahu, haka zalika ma wanda yake ya kashe kansa, mutumin da ya kashe kansa, shi ma sai a yi mai sallah. Wa ghaira, mala yake cewa haka zalika ma wani wannan min ahli alqibla, daga cikin ma'abuta alqibla, su ne musulmi. Wasukran, haka zalika dan maye wanda yake mashayin giya ne, shi ma jarima shi ta shan giya ba za ta sa a ƙi masa sallah ba. Wa ghairuhum, mala ya ce har ma waninsu. As-salatu alaihim, yin sallah a gare su, sunnatun, sunna ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, sunna wajibatu al-ittiba. Mutunan da aka san shi da mutum na mai kamala, mai kula da addinin musulunci, wannan mutum ana kwaɗayin a yi masa sallah, ana son mutane na kirki su yi ƙoƙari su halarci masa sallah. Amma mutumin da yake an san shi da fasikanci da wasu abubuwa da zina da menene, za a yi masa sallah, amma dai ahlul fadl su su nisanta daga yi masa sallah. A samu wasu musulmai ire-iren shi suna su shiga gaba su yi masa sallah, saboda lita'iyaha udhun wa'iya kenan, saboda abin ya zamanto gargaɗi. Wannan shine mala yake cewa wala yakhruju ahadun min ahli al-qibla min al-islam hatta yarudda aya min kitabillahi azza wa jalla. Mala yake cewa wala yakhruju ahadun, ba wanda zai fita, min ahli al-qibla, daga cikin ma'abuta al-qibla, min al-islam, daga musulunci, hatta yarudda aya min kitabillah, sai lokacin da ya ƙaryata da wata aya daga cikin littafin Allah. Allah ya ce kaza, sai ya ƙaryata. Za a yi kaza, alƙiyama za a yi kaza, sai ya ƙaryata. Har daga aya nan, kuma shi ba mu'awwil ne ba, sa'annan kuma ba jahil ne ba. Mala yake cewa gaba, aw yarudda shay'an min athari rasulillahi sallallahu alaihi wasallam aw yusalli li ghairillah, ko kuma shi mayar da wani abu daga cikin hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da ya mayar da wani abu daga cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya ba da labarin wani abu ya ƙaryata, shikenan ya fita daga cikin musulunci. Aw yusalli li ghairillahi, ko kuma shi sallah ga wani Allah. Aw yadhbah li ghairillahi, ko kuma shi yanka ga wani Allah. Wa idza fa'ala shay'an min dhalika faqad wajaba alayka an tukhrijahu min al-islam. Malaki cewa sa'ilin da ya aikata wani abu daga wannan, to ya wajaba a gare ka ka fitar da shi daga cikin musulunci. Wa idza lam yaf'al shay'an min dhalika fa huwa mu'minun wa muslimun bil islam la bil haqiqa. Idan bai aikata wani abu daga cikin wannan abubuwa ba, to fa huwa muslimun mu'minun, to shi ka san da cewa mumini ne, sa'annan kuma musulmi ne. Wannan kalmomi idan an kawo su wuri guda, duka ma'anar su guda, amma idan an rarrabe su, sai wani shi zamanto ya yi wani mai daraja. Mala yake cewa bil Islami la bil haqiqa, da suna na musulunci, da riga ta musulunci, da zahira abun da ya bayyana a gare mu, ba wai bil haqiqa ba, da haƙiƙan abun da a cikin zuciyarsa ba. Wannan abun da a cikin zuciyarsa shine haƙiƙa. Har imaninsa na gaskiya ne ko kuma shi munafiki ne, wannan Allahu a'lam. Wannan malami ya muna bayani ne dangance da ni, dangance da nawaqidul islam, al'amuran da suke sa mutum shi zamanto mi shina musulmi ya zamanto kafiri.
Aqida ta Ahlus sunna wal jama'a wasatiyya ce, tsaka-tsakiya ne suke. Akwai firqa waɗanda suke fitar da mutum musulunci da yayi wani abu daga cikin abin da yake mayya-mayyan zunubai ne, sai su fitar da shi daga cikin addinin musulunci. To Ahlus sunna ba su fitar da shi daga cikin addinin musulunci, sai dai su ce taho ka tuba ga Allah, ka yi ta ibada, kai musulmi na, ka yi ƙoƙari dai ka bar wannan abun. Akwai waɗanda kuma in ka ce ka shiga musulunci shikenan, baka da matsala. Kai wasu ma daga cikinsu ma ba ma sai ka yi kalma ta shahada ba, ba sai ka yi kalma ta shahada ba, kawai dai ma'arifa ne, kawai dai ka san da cewa Allah shine ya kamata a bauta masa, shikenan wajen su ka zama to musulmi. Su ne waɗanda ake cewa murji'a, waɗance ne kuma sai a ce musu ne khawarij. Murji'a kamar yadda Ibn Taymiyyah ya bayani cewa bidinihi yal'ab. Murji'a kawai wasa ne yake yi da addini, ya mayar da addini kawai wasa. Amma in ba wasan yara ba, yaya zaka cewa mutum dan ka zama to musulmi shikenan duk abin da ka ga dama ka yi? Bal ma a ce ba ma sai ka yi kalma ta shahada ba, a ce kawai mutlaqul ma'rifa, kawai dai ka san da cewa Allah ya cancanta da abota mai shikenan. Tare da cewa Fir'auna ma yayi, ya san da wannan, ya san da gaskiya ta Annabi Musa cewa Allah ne ya aiko sa. Mala yake cewa gaba, wannan nukuta ta ƙare. Sheikhul Islam yana da littafi wanda ya suna da Nawaqidul Islam. To yana da shawa mutum ya bibiyi waɗannan Nawaqidul Islam waɗanda ya ja su har kusan guda 10. Saboda dama su magabata salaf wanda suke sun gabata su kawai talhisi ne suke yi cikin al'amurra, amma malumma ne su ko suna shan abubuwa su dai hiddo maka abu ga fili yadda za ka yi ganewa. Malam yake cewa gaba, wa kullama sami'ta min athari rasulillahi min al-athari shay'an mimma lam yablughu aqluk nahu qawli rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam qulubul ibad baina isbu'aini min asabi'ir Rahman azza wa jalla. Malam yake cewa kullama sami'ta, duk lokacin da kaji min al-athari shay'an, kaji shay'an wani abu min al-athari na hadithan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mimma lam yablughu aqluk, daga cikin abunda hankalinka bai mi ba, bai kai ga wannan abu ba. Me ake nufi da hankalinka bai kai da wannan abu ba? Hankalinka bai san kaifiya na wannan abu ba, amma ai larabci ne ake yi, larabawa kuma suna gane abin da ake nufi da wannan abu. Haka zalika kai ma idan an fassara maka za ka gane lalle ga abin da ake nufi. To amma haƙiƙanin al'amurra wasu ba za ka iya sanin su ba. To su ne malam yake bayani daga cikin waɗanda yake bayani a nan. Yake cewa mimma lam yablughu aqluk, daga cikin abin da hankalinka bai gano yadda kaifiyan abu yake ba, amma ai ya san sunan abun. Malam yake cewa misalin qauli Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kamar misalin faɗar manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare sa da yake cewa qulubul ibad, zukata na bayu baki ɗaya, zukata na bayu baki ɗaya. Kadiba ga yadda Allah ya girmama, subhanallah. Zukata na bayu baki ɗaya baina usbu'aini min asabi'ir Rahman, suna tsakanin yatsa biyu daga cikin yatsotsi na Allah subhanahu wa ta'ala mai rahama. Kadiba ka gani, duka bayu baki ɗaya. Wannan abun kamata ya ƙara maka imani, ba wai yayi ba ya sa ka abun nan ka kafirce ma Allah ba. Ya ƙara maka imani ka gano girman Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallahi amma yushrikun. Mala yake cewa kutankwaci wannan hadisi, kaga ai ka gane abin da ake nufi, amma dai kaifiya yaya ne zukata suke a cikin, yaya ne abun nan faruttan Allah suke, yaya ne ya riƙe zukata na bayu, shine baka sani ba. To wannan kaifiya da baka sani ba ba zai sa kai mi ba kamar da wannan hadisi. Mala yake cewa Wa qawlihi, da kuma faɗar manzo Allah da yake cewa inna Allah yanzilu ila samai dunya, Allah subhanahu wa ta'ala yana sabka zuwa ga sama ta duniya. Wannan sama ta ƙasa kenan, sama ta farko. Allah subhanahu wa ta'ala yana sabka a cikin kowane dare, a cikin sulusi na dare na ƙarshe. Shi ma wannan kaga baka san kaifiya ba yadda Allah subhanahu wa ta'ala zai yi ba, zai sabka ba. Amma dai me ake so gare ka? Imani, ka kudurta cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana sabka wannan lokaci. Ka yi tattalin masail wanda za ka yi misaka tambayar Allah subhanahu wa ta'ala. Ka yi tattalin hawa'ij wanda za ka nema Allah subhanahu wa ta'ala shi ne shi biya maka. Wannan shi ne ake so. Ba wai ka koma suranta yaya za a yi haka ba, ka koma kwatanta abun da hankalinka. A'a, imani ne kawai ake so kai. Mala yake cewa wa yanzilu yawma Arfa. Sa'annan kuma misalin hadithin da yake cewa annabi zai kuma har yanzu yana sauka mi ranar Arfa. Mala yake cewa wa yanzilu yawmal qiyama, Allah kuma yana sauka mi ranar alqiyama. Wa inna jahannama la yazalu yutrahu fiha, jahannama ba zai gushe ba ana jefa masa mutane kafirai, ana jefa masa kafirai. La ilaha illallah. Kadiba gani, duka baki ɗaya, iya annabi Adam baki ɗaya, kashi ɗaya ne cikin 100 za su shiga aljanna, kashi 1 cikin 100. Saboda hadisi ya tabbata akan cewa Allah zai umartar annabi Adam ranar alkiyama shi fitar da 99, mutum 100 ba ɗaya, shi ruga su zuwa ga jahannam. Allah subhanahu wataala ya sanya su cikin jahannam. Mutum ɗaya ne kawai, ko in ce ɗaya daga cikin 100 ne kawai za su sha. Sahaba sun tada hankalinsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa musu, ku kwantar da hankalinku, akwai su Yajuju wa Ma'juj, akwai wane ne, akwai wane ne, waɗanda su ne za su cika wance na lissafi. Ya faɗa musu cewa ku ba komai ne ba a cikin al'umma face kamar ɗan gashi hori wanda yake akan rago wanda yake wani kala. Sai hankalinsu ya kwanta. Riba gani. To haka na ake so. Kai idan ka ji wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, kada ka kwatanta shi yadda zaka mayar da abun. A'a, abun ana so ya ƙara maka imani, ka gano girman Allah, shine ake so. Da faɗar manzo Allah da yake cewa wa inna jahannama la tazalu ila yazalu yutrahu fiha, jahannama ba zai gushe ba ana kaɗawa kafirai a cikin ta. Kai kafiran ma su ƙare ana kaɗawa duwatsu a cikin ta. La ilaha illallah. Hatta yada alaiha qadamahu jalla sana'uhu. Sai Allah subhanahu wata'ala ya sayya, ya aza ƙawahunta akan mi, akan jahannama, ƙawahunsa akan jahannama. To kada ka mayar da wannan ya nuna maka cewa mi lalle Allah subhanahu wata'ala yana da ƙawahu, kuma ranar alƙiyama zai sanya su a cikin jahannama. Wannan lokaci ne za ta kogi. Ba ganin Annabi Ibrahim mai Allah subhanahu wataala ya faɗa dangance da wuta? Kuni barda wa salaman ala Ibrahim. Ki kasance sai wannan umarni ne kawai aka yi mata akan Annabi Ibrahim. To shi Allah komai da komai halittunsa ne baki ɗaya. Saboda shi babu wani abun ga wani abun da zai caza mutum ƙwaƙwalwa ta an ce Allah subhanahu wataala yana yin kaza. Mala yake cewa hatta ya zo alaiha qadamu wa qaulillahi ta'ala lil abdi, da kuma fadar Allah madaukakin sarki dangance da mi bawa, in mashaita ilayya harwaltu ilayka, idan ka taho gare ni kana tahiya, to ni zan tafiya ina dan sassaka. Wannan shi ma kada ka kwatanta, kawai ka bar shi yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi bayani, ka gaskanta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qawlihi khalaqa Allahu Adam ala surati, Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci Adam akan surarsa. Wa qawli Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Da fadar manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, ra'aitu rabbi fi ahsani sura, naga Ubangiji na a cikin mafi kyawun sura. Lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gane sa, gani na bacci ko na menene, to dai ka tabbatar da cewa lalle ya gane sa. Aisha tana da mazhaba a cikin wannan, cewa mi duk wanda ya ce maka Annabi ya ga Ubangiji, to lalle wannan menene yayi ƙarya. Ta kawo ta karanto wannan aya. Amma dai abun da yake mazhaba ta Ahlus sunna shine mi ala kulli halin dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah subhanahu wataala, ko ga zuci ko menene dai, bi ma'ana ya gane sa. Amma ita Aisha abun da ta kore shine mi, shine ya ƙasa. Sai ta karanta aya wacce ne cewa mi ba wa ma kana ay yukallimahu Allah illa ma kana lirajulin ay yukallimahu Allah illa wahyan, ma kana li basharin ay yukallimahu Allah illa wahyan aw min wara'i hijabin aw yursila ilayhi rasula, zuwa ga ƙarshen aya. Shina nan a cikin kitabut tauhid yayi babi, sahibu Ibn Khuzaima yayi babi akan cewa inkarin Aisha dangance da ganin Allah subhanahu wataala wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. Sai mala yake cewa sabida mi, sabida tunda zamanin sahaba har zuwa lokacin su, Ibn Khuzaima yake cewa to babu wanda yayi inkari, ba a taɓa rawaito musu cewa wani yayi inkari dangance da mi ba, dangance da ganin Allah subhanahu wataala ranar alkiyama ba. Kina wannan matsala ce wadda ake yake ayi ijma'i da ita, lalle za a ganin Allah subhanahu wataala ranar alkiyama. Kamar yadda ya gabata cewa can baya, a nan duniya kuma babu wanda zai ce ma ya ga Allah subhanahu wataala, babu wanda zai ce ma ya ga Allah subhanahu wataala. Amma shi ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam dangance da Ubangiji ya qazatan afalke, shine wanda aka kai aka kawo a cikin wannan sha'ani. Duk wanda ya bincike zai gani yadda maluma suka tattauna. Mala yake cewa wa ashbahi hadhihi al-ahadith, da kuma makamantan wannan hadisi, wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mala yake cewa fa alayka bit-taslim, to ina umarninka, ina horonka da mi at-taslim, shine miƙa shayuwa, wat tasdiq, da kuma gaskantawa, wat tafwid, da kuma mayar da al'amari. Wannan tafwidi ba wai yana nufi wai ka kamar yadda tafwidi yake a cikin mi ba, a cikin mazhaba na Asha'ir, awwilhu aw qul fihi rabbi a'lam, ko kai ta'wili abun, ko kuma kai mi, kai saranda kawai, ka ce kawai Allah subhanahu wataala shine ya sani. A wannan tafwidi kamar dangance da siffa na abun, zaka mayar ma Allah subhanahu wataala shine sai yadda siffa yake, sannan kuma mi zaka gaskanta abun baki ɗaya. Warrida, mala yake cewa kuma ina umarta ka da mi, da arrida, shine yarda. Wala tufassir shay'an min hadhihi bihawaka, kada ka fassara wani abu daga cikin wannan abun da mi, da sarranka. Gaibi ne aka baka kenan, sai ka yi mi, sai ka tsaya nan inda aka tsaida ka. Fa innal imana bi hadha wajib, mala yake cewa yin imani da wannan abu wajibi ne. Faman fassara shay'an min hadha, duk wanda ya fassara wani abu daga cikin wannan bihawahu, da sarransa, wa raddahu, sa'annan kuma ya mayar da sa, fa huwa jahmiyun, to shi jahmi. Wannan wasu 'yan bid'a ne waɗanda sun ka tafi akan cewa alqur'ani halitta ne na Allah subhanahu wa ta'ala. A'azana Allah min hadha dalal. To su waɗannan dama jahami, dama su ai dole sai su yi, sai sun suranta, dama su kore ma Allah siffofinsa ne suke yi. Musan Qur'ani siffa ne na Allah subhanahu wataala, magana ce ta Allah subhanahu wataala. To har Qur'ani ma sun kore ya zamanto magana ta Allah subhanahu wataala, saboda kada a ce mi, kada ya zamanto siffa na Allah subhanahu wataala, magana ce ta Allah subhanahu wataala. To dole dama kafin mutum ka kore, kamar yadda malumma suke cewa, kafin ka zamanto mi, ka zamanto mu'attil, mai lalata siffofin Allah, idan aka ce Allah yana da kaza ka kiya, to dole sai ka zamanto mai mushabbi, sai ka shabbaha abun, kaga Allah kenan kaza ne, Bi ma'ana ka shabba, sa'annan sai ka kore. Amma da a ce ka yarda da abin kawai ba tare da ka shabba abun ba, ka bar shi yadda dai abun yake, Allah ɗaya ya san abun, to da ba za ka zamantowa jahami ba. Shi yasa mala ya ce faman fassara shay'an min hadha, duk wanda ya fassara wannan abu biha, wani abu daga cikin wannan, bihawahu, da san ransa, ya karkace daga abun da ya zo, mala yake cewa waraddahu, sa'annan kuma ya mayar da shi, fa huwa jahmiyun, to shi jahmi ne. Wasu 'yan bid'a ne dai wanda suke ma'rufai. Malam yake cewa gaba, wa man za'ama annahu yara rabbahu fi darid dunya fa huwa kafirun billahi azza wa jalla. Okay, ga nukutan nan ga. Malam yake cewa duk wanda yayi iqrarin, ya raya cewa shi yana ganin Allah madaukakin sarki a cikin duniya, a wannan duniya, ya ce shina da wani abun da za shi yi shi Allah ma shi halarto ko kuma ya ga Allah. Ha, malam yake cewa fi dari duniya, a cikin duniya, huwa kafirun, kawai shi kafiri ne, saboda Allah ya ce la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latif al-khabir. Ko da yake wannan maluma sun fassara shi da mi? Da al-ihata. To Annabi Musa alaihi salam shi da kansa da ya tambayi Allah ya ga Allah, Allah ne mai Allah yake cewa lan tarani walakin yanzur ila al-jabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Da kenan shi yasa yana daga cikin mai abin da kuma Aisha ta yi inkari akan cewa wani ya ce ni ya ce annabi ma yayi, to balantana ma wanda yake ba annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Sai ga mala yake cewa wal fikratu fillahi bid'a liqawli rasulillahi sallallahu alaihi wasallam tafakkaru fil khalqi wa la tafakkaru fillahi fa innal fikrata fir rabbi taqdahu ash-shakka fil qalb. Mala yake cewa al fikra, tunani, fillahi, dangance da zati na Allah subhanahu wa ta'ala. Ka sa ko annabi ya bayani cewa shedan zai zo mutane shina ce maka waye halicci kaza, waye halicci kaza, waye halicci kaza, to har ma ya kai zuwa cewa to shi Allah ma waye halicce shi. Annabi yake cewa da ka kai wannan wuri, to kawai kai ka katse wannan tunani. Shedan ne kawai, tabbatar da cewa shedan ne kawai. To mala yake cewa shi yasa ga hadisin nan na annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi yake cewa tafakkaru fil khalq, ku yi tunani dangance da halittu na Ubangiji. Kai dai ka gani sama ga baka taba jin ta samu matsala ba. Wannan ƙasa ma ga ta nan lafiya lau. Kai dai halittu yadda suke da yawa na Allah subhanahu wataala. Kai dirasa ma akan mi, akan daidai da ma kanka kawai, abunda a cikinsa, ko kuma daidai da ma cikinka kawai, kai dirasa abunda a cikinsa. To wannan lokaci zaka ƙara ganowar girma na Allah subhanahu wataala. Wannan shine abun da aka umarce mu da shi. Amma dai yin tunani a cikin zati na Ubangiji, wai shi Allah nan ƙaƙa yake, shi wai kaza kaza, to wannan malai yake cewa bid'atun, bid'a ne wannan abu. Liqauli rasulullah, saboda fadar manzo Allah da yake cewa tafakkaru fil khalqi, ku yi tunani a cikin mai khalqi, halitta na Allah, wala tafakkaru fillahi, kada ku yi tunani a cikin mi kaifiya na Allah subhanahu wataala. Kai tunanin cewa wai Allah ya ne yake, ya ne hannunsa yake, ya ne menene yake, ka bari. Fa innal fikrata fir rabbi, lalle tunani a cikin mi Allah subhanahu wataala, a cikin siffan Allah subhanahu wataala, taqdahu shakka fil qalbi, tana sayyawa kwankwanto a cikin zuciya. Malam gaba yake cewa shi yasa maluma suke cewa fa ya ajaban kaifa fa ya ajaban yu'sal ilahu am kaifa yajhaduhu al-jahidu wa fi kulli shay'in lahu aya tadullu ala annahu wahid. Fa ya ajaban, mamaki, kaifa yu'sal ilahu, wai yaya ne mutane suke saba ma Allah subhanahu wa ta'ala, am kaifa yajhaduhu al-jahid, ko kuma wanda yake musu dangance da sha'ani na Allah, wanda yake ganin babu Allah, wai yaya ne ma wai yake yi musu. Wa fi kulli shay'in lahu aya, tare da cewa komai da ka gani aya ce wadda za ta nuna maka cewa lalle Allah nan haka ne, kuma yana da girma wanda ya kamata a yi a ci tsoronsa, kada a saba masa.
Wa fi kulli shay'in lahu aya tadullu ala annahu wahid, wadda take shiryarwa akan cewa Allah nan fa guda ne. Law kana fihi ma aliha illa Allah la fasadata. Da dai a ce akwai wani abun bauta tare da Allah kuma da bayan Allah, la fasadata, da sama da ƙasa tsarin su ya lalace. Daidai da ƙasa, daidai da ma menene hakimtaka, yaya ake gwagwarmaya, balantana ma a ce abin da kuma ya yi saman shi, balantana ma a ce ana maƙwabtaka ta ƙasa da ƙasa. Allahu musta'an. Malam yake cewa gaba, wa alam, ka san da cewa annal hawama, lalle lalle ƙwari, wasiba'a, da kuma namun daji, wadda wa haka ma zalika dabbobi. Ƙwari da namun daji su ne asiba, addawab su ne sauran dabbobi. Nahwa zarra, Malam yake cewa kwatankwacin makai ka ɗauki ‘yar tururuwa ƙarama, ka ɗauki kyashi da abin da ya kama da wannan. Wadda babu, daidai da a ce maka ƙuje, wannan daidai da tururuwa, kulluha ma'amura, dukkaninta abin umarninta. Duk bi ma'ana dukkanin abun da kaga tana yi, to Allah subhanahu wa ta'ala shine ya mata ni ya tsara ta akan ta yi wannan abu. Ka san wani daidai da kyashi ya yi masa wani abu sai ya ce kai ni ban ma ga ma amfanin ma halittar wannan ba, ban ga ma amfanin ma kyashi ba. Daidai da kuje ya wani abu ya ce bai ga ma amfanin ma kuje ba. Har da cewa halitta ne daga cikin halittoci na Allah subhanahu wataala. Da Allah ya ga dama da kai na zai sawa ka zamanto abun nan kyashi, kai na za ka zamanto a kyashi ko ka zamanto kushi. Saboda da kai da shi duk halitta ne na Allah subhanahu wataala. Allah shi ne ga dama yi ka haka, shi ma yi sa haka. Tsari ne na mulki na Allah subhanahu wataala. Wala ya'maluna shay'an, ba sa aikata wani abu illa bi idnillahi ta'ala, sai da izini na Allah subhanahu wa ta'ala. Duk abin da kaga suna yi taskhiri ne na Allah subhanahu wa ta'ala, sakharewa ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ga mala yake cewa wal imanu bi anna Allah ta'ala qad alima ma kana min awwal ad-dahr. Da yin imani da cewa lalle Allah subhanahu wa ta'ala ya san ma kana, abin da ya kasance, min awwal ad-dahr, tun farkon zamani, kafin ma zuwan zamani, wa ma lam yakun, haka zalika abunda ma bai kasance ba. Alima ma kana fi awwal dahr wa ma lam yakun, haka zalika ma abunda bai kasance ba. Wa kaifa yakunu law kana, sa'annan kuma yaya ma zai kasancewa da ma a ce ya kasance ko zai kasance. Malai yake cewa wa ma huwa ka'in, haka zalika ma abun da yake zai kasancewa, shi ma Allah subhanahu wa ta'ala ya san sa, ya san kuma yadda zai kasancewa. Ahsahu wa addahu, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙididdige sa, sa'annan kuma ya lisahe sa. Addan lisahewa. Wa man qala innahu la ya'lamu illa ma kana wa ma huwa ka'inun faqad kafara billahi al'azim. Duk wanda yake ganin cewa Allah subhanahu wa ta'ala bai sani ba illa ma huwa kana, sai abin da ya riga ya kasance, wa ma huwa ka'inun, da ma abin da zai kasancewa, kinan bi ma'ana abin da bai kasancewa Allah bai san shi ba. Bi ma'ana yake cewa ya kafirce ma Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa kafirai Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa dangance da su. Walau tara idh wuqifu 'ala an-nar faqalu ya laitana nuraddu wa la nukadhiba bi ayati rabbina wa nakuna minal mu'minin. Sai Allah subhanahu wataala ya ba su amsa yake cewa bal badalahum ma kanu yukhfuna min qabl walau ruddu la'adu limanuhu anhu wa innahum lakadibun. Kafirai za su zuwa gaba da huta kawai sai su da nasiri su ce ina ma da a ce za a mayar da mu duniya, za mu yi imani mu aikata aiki na ƙwarai. Sai Allah yake ce a'a, kawai dai kafircin da suke yi shine sakamakon sa ya bayyana a gare su. Allah yake cewa da dai a ce za su koma za a mayar da su duniya, kaga ba za a mayar da su duniya ba ko? To da dai kuma a ce za a mayar da su duniya ma, Allah yake cewa wallahi la adu liman huwa an. Da sun koma akan abin da aka hane su da shi. Saboda shi imani, idan kaga Allah subhanahu wataala ya saya maka imani, ya yi ka musulmi mai biyayya ga Allah, to kawai ka gode ma Allah. Rahama ce kawai ta Allah subhanahu wataala. Me ya kai taɓewa? A ce mutum an kai ka akan huta ta jahannama, ga ta nan ka gane ta zahiri, a tura ka cikinta, sai kawai a ce a'a, yanzu shikenan dai a maida ka duniya saboda ka samu guzuri. Kuma sa'an nan ka zo duniya don ka samu guzurin, kuma ka koma akan abin da ke. Riba gani. Saboda duk wanda Allah subhanahu wataala ya batar da shi, to baka da wanda zai shirya da shi. Walau ja'atuhum kullu aya hatta yarawul azab al-alim. Sai sun ga azaba mai raɗi ko da kowace aya ta zo musu. Sai ga mala yake cewa wala nikaha illa bi waliyin wa shahidai adlin wa sadaqin qalla aw kathur, wa man lam yakul laha wali fasultan waliyyu man la waliya la. Nan ga malai yana so ya tattauna mana ne dangance da masail nami na fiqhiyya. Masail nami, ko da yake shi ma ita ma aqida al-fiqh ce, amma sai dai fiqh ce al-akbar, wanda kamar yadda Abu Hanifa yayi mata yayi ta'arifin ta da cewa ita ce al-fiqh al-akbar. Saboda ko fahimta wanda Allah subhanahu fiqh da Allah zai baka, idan dai baka fahimci aqida ba, to har yanzu baka da fiqh. Idan dai baka fahimci inda addinin ka zai dosa ba. Shi yasa aqida ita ma fiqh ce, bal fiqhul akbar, wanda an mafi girma. Malai yake cewa wala nikaha, babu aure, illa bi waliyin, sai an samu waliyi. Waliyi wannan za a samu sa ne ta ɓangaren mace, dole sai an samu waliyi. Haka zalika yaro wanda yake ghairun mayyiz, shi ma dole sai an samu waliyinsa, ko da ana so a yi, idan ana so a yi masa aure, sai an samu waliyinsa. Wa shahidai adlin, da kuma shaidu guda biyu kuma wanda suke adillai. Wa sadaqin, haka zalika sai an samu sadaki. Wanda yake wannan sadaki ba wai sai ayi furuci dangance da shi ba. Malai yake cewa qalla aw kathur, ko qalla kaɗan ne, aw kathur ko kuma da yawa ne, dole sai an samu wannan sadaki. Ko da mene ne. Sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallama wasu suna ba da zinariya sabida aure. Wasu suna ba da gona, kamar a ce kana da wani kamfani ka bayar da shi, ka ce ka ba matar da za ka aurenta ka ba ta shi, ya zamanto mallakarta, a sa 'yan aiki, a yi istithmari. Ita ma kenan yadda kake da wadata, ita ma ta zamanto mai wadata. Bal ma famin su su zamanto mawadata. Amma ba mutum a ce kana da kuɗi, sa'annan kuma surukan naka ma sai a hankali. Haka bai dace ba. In dai kana da kuɗi, to kai ƙoƙari matarka ka jiyar da ita daɗi. Har ma surukanka su ma ka jiyar da su gwargwadon hali. Malam yake cewa wa sadaqin qalla aw kasur. Wasu daga cikin sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam suna ba da zinariya da ma dukiya mai tsada, a yayin da wasu kuma suke neman zobe, baƙin zobe wanda za su ba da ba su samu. Ka gani? Malam yake cewa wa man lam yakul laha wali fasultan waliyyu man la waliya laha. Duk wanda bai kasance, duk wanda ya kasance, wa man lam yakul laha wali, duk wanda bata da waliyi, to ya tasan da cewa fasultan waliyyu man la waliya laha. To sarki jagora na musulmi, sarki to waliyi ne na wadda bata da waliyi. Sai ta je sarki ya ɗaura mata ya ɗaura mata aure. Saboda ai talaka sarki ce, ƙarƙashinsa ne take. Wannan sadaki malumma sun ce kamar shi sharaɗi ne na ad-dukhul wajen malikiya. Sharaɗi ne na dukhuli, na ka sadu da mace. Idan za ka saduwa da mace, za a iya ɗaura aure ba tare da a yi bayanin sadaki ba, amma kada ka sadu da ita sai a yi bayanin wannan sadaki. Kuma.
Kuma sannan idan aka ɗaura shi ba tare da ayi wannan bayani ba, to abin da za a bata shine abin da ake ba ire-irenta. Dama kowace za a dibin ire-irenta, wannan nawa ne ya kamata a bata. Shikenan sai a yi mata, a ce wannan shine sadakinta. Sannan kuma zai iya yiwuwa wannan sadaki ya zamanto mu'ajjal. Ka yi bayani za ka ba da kaza, amma dai zuwa lokaci kaza. Ko kuma ta'jilul ba'd wa ta'jilul ba'd. Saura ka bata yanzu, saura kuma zuwa gaba ka bata. Ruhin asiri na ake samu, ake nema. Ita wadda za a aurenta ta samu ruhin asiri, a ce tana da miji, ba za ta faɗawa a cikin zina ba. Sa'annan shi ma wanda zai aure, shi ma ya samu ruhin asiri in cewa yana da mata, ba zai faɗa kenan cikin ba, cikin zina ba, insha Allah. Mala yake cewa wa idza tallaqa ar-rajulu imra'atahu, idan namiji ya saki matarsa thalathan, saki uku, faqad harumat alaihi, to haƙiƙan ta zamanto mi haramun a gare sa. La tahillu lahu hatta tankiha zawjan ghaira, ba za ta halitta da shi ba sai lokacin da ta auri wani miji wanda ba shi ba. Sai lokacin ta auri wani miji wanda ba shi ba, sa'annan sai ya dawo da ƴan kuɗin shi, shikenan kuma a yi ya ba da wani sadaki, sai kuma a yi a ɗaura musu aure tare da sauran shuruɗ na aure. Wannan ita ce ake ce ma albainuna al-kubra, bainuna kubra. Akwai bainuna subra. Wannan bainuna subra ba sai wani ya shigo tsakaninku ba. Za ka sakin mace ne so ɗaya, sai ta ƙare idda, baka maido ta ba, kaga shikenan ta zamanto mi, ta zamanto matar wanda yake so. Amma kai ma za ka iya zamantowa cikin waɗanda suke son. Za ka iya zuwa da ‘yan kuɗinka har yanzu a ƙara ɗama muku aure. Ko kuma ka sake ta so biyu, sai da ta ƙare idda gaba ɗaya baka maido ta ba, kaga ta zamanto mi, mata ta wanda ya shirya sai aure. Kai ma za ka iya ka shirya ka aure ta ba tare da wani ya zo. Amma da ka yi na uku, sai da ka yi na uku, to shikenan. Idan ta ƙare idda, wani ne zai auren ta. Idan wani ya aure ta ya sake ta, sannan kai kuma ka samu damar yin auren ta. Idan malam ya nuna mana alaƙa tsakanin namiji da mace, sharuɗa na alaƙa da namiji da mace shine a samu waliyi, a samu shaidu, a samu kuma sadaki. Shikenan sai a ƙulla aure tare da yardarsu. Sa'annan kuma wannan alaƙa za ta ƙarewa ne lokacin da aka yi saki guda uku. Shikenan alaƙar ta ƙare, sai kuma an jira bayan wani ya aura ya saki. Malam yake cewa wala yahillu damu mri'in muslimin yashhadu an la ilaha illa Allah wa yashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu illa bi ihda thalath. Wala yahillu, bai halitta, damu mri'in muslim, jini na wani mutum wanda yake musulmi ne, yashhadu an la ilaha illa Allah, wanda yake shaida cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, sa'annan kuma Annabi Muhammad manzon Allah ne, illa bi ihda thalathin, sai da ɗayan abubuwa guda uku. Me abubuwa guda uku? Zinan ba'da ihsan, a samu mutum yayi zina bayan ihsan, bayan ya taɓa yin aure, to wannan ya halitta jininsa, sai a jefe sa har ya mutu. Wannan shine tsari na musulunci. Rajam, kamar yadda ya gabata can, aya ce ta Alƙur'ani wadda aka shafe tilawarta, amma dai hukunci yana nan ɗabbaƙe. Annabi ya yi shi, sauran khalifofi kuma duka baki ɗaya sun yi shi. Haka ne tsari na kuma addinin musulunci yake akan kowace ƙasa wadda hukumominta suke tsayar da shari'a na addinin musulunci. Malam yake cewa au murtaddin ba'da iman, ko kuma mutum shi ridda, barin ruwa ba tsinta. Malumma suka ce barin ruwa ba tsinta, lokacin da mutum ya barin ruwa ba tsinta, ka san ruwa da sun leme shi kenan, balle ma in cikin rairai na ko da ma kiri ba babu komai, to shine barin ruwa ba tsinta. Malam yake cewa idan mutum yayi ridda, to shikenan ya halatta jininsa. Jininsa ya zama to halal. Saboda me? Saboda a kiyaye addinin musulunci min tala'ubin nas.
Daga wasa na mutane. Mala yake cewa au qatala nafsan mu'mina bighairi haqqin, ko kuma ya kashe wata rayuwa mai imani ba tare da haƙƙi ba, ma'ana ba tare da ita ma ta kashe ba ko ta yi wani aiki wanda zai sa shari'ar musulunci ta kashe ta ba. Wa ma siwa dhalik fadamul muslim ala al muslim haram abadan hatta taqum as-sa'a. Kuma da bayan wannan, mala yake cewa to jini na musulmi haramun ne akan musulmi sai alƙiyama ta tsaye. Kenan babu wata rana wadda za a ce muna an gano cewa yanzu jini na musulmi ya halitta kaza kaza saboda kaza kaza, babu wannan rana. Sai dai waɗanda Allah subhanahu wataala ya bayani a cikin Alƙur'ani: inna ma jazaa'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan ay yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjulihim min khilaf aw yunfaw min al-ard. Mutanen da suke ɗaukan makamai na kisa, su fita bayan gari inda babu agaji, su tare hayya, su yi ƙwace, su yi kisa, waɗannan Allah subhanahu wataala ya halitta a kashe su, aw yusallabu, ko kuma a yi musu sal, shine a datse su, aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf, hannuwansu da cinansu a kakkatse daga mi akan saɓani, aw yunfaw min al-ard, ko kuma a kore su daga ƙasa, a kore su daga ƙasa. To idan mutum yana daga cikin waɗannan mutane, shi ma za a iya a kashe sa. Ko da yake Shafi'iyya sun ce ay yuqattalu in qatalu, sun ce za a kashewa ne idan mutum ya kashe. Amma sauran mazahib na malumma kawai suna barin abun akan takhyiri na imam. Imam shine zai yin takhyiri akan wannan uqubat, ya ga wadda za shi musu, kashe su za shi, ko kuma mi datse su za shi, ko kuma mi kore su za shi, ko kuma abin da ya ga dama cikin wannan uqubat guda huɗu wanda suka zo. Malam yake cewa kullu shay'in, ka san da cewa kowane abu, mimma aujaba Allahu alaihi alfana yafna illa aljannata wan nar wal arsha wal kursiyya was sura wal qalama wal lawha wa laysa yafna shay'un min hadha abadan. Malam yake cewa kullu shay'in, ka san da cewa dukkanin komai, mimma aujaba Allahu alaihi alfana, daga cikin abun da Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta masa karewa, yafni zai karewa, illa aljanna, sai aljanna. Sabida aljanna Allah ya sayya ta ne, ya halitta ta ne, ya sayya ta ta zamanto mi makoma ta masu imani, kuma makoma wadda yake mi ta abadin abada. Shi yasa ma da yake cewa illa aljanna, sai dai aljanna, wan nar haka zalika huta, wadda yake ita ma Allah ya sayya ta ne, ya halicce ta ne, ya sayya ta, ya ce uiddat lil kafirin. Saboda shi ita ma ba za ta karewa ba. Wal arsha haka zalika al arshin Ubangiji, wal kursiyya da kuma kursiyi na Ubangiji, al arshi ya kursiyi girma, was sura haka zalika ƙaho wanda za a bushi na ƙarshe a cikin sa, wal qalama da kuma qalami, al qalam wanda aka rubuta, aka yi rubutu da shi, wal lawha haka zalika allo wanda aka yi rubutu da shi a can sama ta bakwai. To waɗannan abubuwa mala yake cewa laysa yafna shay'un min hadha, babu abun da yake karewa daga wannan abadan har abada. Saboda shi Allah subhanahu wataala ka sai ka tabbatar da mu akan musulunci har mu haɗu da kai, ka kare mu daga kafirci kuma Allah subhanahu wataala. Saboda aljanna idan an shiga an shiga ne, huta kuma idan an shiga kawai an shiga. Kinan mu kama jiki mu yi abin da Allah subhanahu wataala yake so. Thumma yab'athu Allahu al-khalqa ala ma amatahum alayhi yawm al-qiyamah. Sa'annan bayan komai da komai ya ƙare, komai da komai ya mutu, yab'athu Allahu al-khalqa, Allah sai ya tayar da halittu baki ɗaya, ala ma amatahum alayhi, kowane yana akan abun da Allah ya karɓi rayuwarsa a kansa. Har ma wanda ya kashe kansa, hadisi ya nuna cewa zai zuwa ranar kiyama yana da kama kansa. Allah subhanahu wataala ka karɓi rayuwar mu akan aikin alheri. Wa yuhasibuhum bima sha'a, Allah kuma zai musu hisabi da abun da ya ga dama. Wannan hisabi nan ga malam ya raba mutane wajen kashi huɗu. Akwai waɗanda ba su da hisabi, Za su shiga aljanna ne kawai. Akwai waɗanda kuma mi za a yi musu hisabi, amma na mi na ɗan nuna musu ayyukansu cewa kai ne kai haka, wane kai ne kai wannan izina, ka ɓoye kai wannan izina. Sai ya ce sai Allah ya ce na ruha maka asiri, sai ka shiga aljanna yadda na ruha maka asiri duniya. Wannan kenan mai bijiro musu da ayyuka ne kawai za a yi. Akwai kuma ni wanda suke za a wanda annabi yake cewa man nuqishal hisab uzziba, duk wanda aka tsananta ma a cikin hisabi a ce masa me yasa kai kaza, kai na kai kaza, eh me yasa kai yi shi, kai na kai kaza, me yasa kai, wannan tabbas sai a yi masa azaba. Ko da musulmi ne daga, ko da dama asalin wannan musulmi ne, daga baya kenan bayan an yi masa azaba daidai laifinsa, sai kuma Allah shi ne shi fitar da shi huta. Sannan akwai kafirai wanda su kawai hisabin da za a yi musu na takariri ne, kada su a ce su shiga wuta kai tsaye su ce menene sun kai wanda za su shiga wuta, saboda shi sai an ɗauko musu fayil kinsu an nuna musu kai kai kaza, kai kai kaza, yana tabbatarwa, yana tabbatarwa, sai a ce kenan hukuncin ka shine mi, shine jahannama. Allah kare mu. Mala yake cewa fariqun fil janna, wasu jama'a a cikin aljanna ne za su, wa fariqun fis sa'ir, wasu jama'a kuma za ganin su an sun kama hayya zuwa ga huta. Wa yaqulu li sa'ir al khalq, sai Allah subhanahu wataala ya faɗa ga sauran halittu mimman lam yukhlaq lil fana, daga cikin waɗanda ba a halicce su saboda su wanzu ba. Kunu turaban, kasance ku kasance turɓaya, kasance ƙasa, kamar irin dabbobi da sauran tsuntsaye da sauran abubuwan da dama aljani da mutum da sauransu akwai su ne kenan za su tabbata, za su wanzuwa, da kuma sauran mala'iku su ne za su wanzuwa. Amma dai waɗannan dabbobi, ƙwari da sauransu, wannan za a yi ƙisasi ne tsakaninsu daidai da dabba mai ƙahoni wadda tattugune wadda ba ta da ƙahoni, sai Allah subhanahu wataala ya ƙwato ma wacce ne haƙƙinta, sai a ce su zamanto ƙasa. Allah subhanahu wataala ka amfanar da mu da abin da muka karanta na gaskiya, ka sai ya zamanto shine mi, shine sanadiyya na shigan mu aljanna. Allah subhanahu wataala ka yi muna gafara baki ɗaya, ka yi ma mahaifan mu gafara, ka taimake mu akan aikata abin da kake so, abin da kai yarda da shi. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم.